Ba caye innamal waɗannan ba, innamal mu'minuna. In dai an haɗu cikin imani to ku ikhwatun ne, ko ɗan waye kake. Fa aslihu baina akhawaykum. To dan haka lallai ƴan uwa mu tsaya, abin da yake tunkarar mu a gaba ta haɗiɗi ne na waɗanda da muna da 'yan rahoto akwai su kuma watakila abin ne bai sanu ba. Akwai waɗanda suke wajen musulunci wanda ba musulmi ba, wanda muke tare da su, suna da bambancin ra'ayi, su ma ba haɗe suke ba. Kana ganin su kamar a haɗe ne, amma ba a haɗen suke ba. Haka ma ƙur'ani ba mu labari. To amma akan musulunci wallahi a haɗe suke. Akan musulunci kowa baya son musulunci, kowa zai haɗu akan ya taɗa musulunci. To mu me yasa ba za mu haɗin ba, ko da ra'ayinmu a bambancen yake? Allah ya taimake mu dai. To mu je malam.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف وانهوا عن المنكر ولله العاقبة الأمور.
Alladhina in makkannahum fil ardi, sai Allah ya bayyana waɗanda zai taimaka ɗin. Muminan da ya ce ya yi alkawarin da zai taimaka su ne waɗanda in makkannahum fil ardi, idan muka ba su nasara akan maƙiyansu, muka ba su tabbaci a bayan ƙasa, suka zama a makkane a nitse, ga abin da za su yi: aqamus salata, za su tsaye da sallah domin ta zama wato tsani tsakaninsu da Allah kowane lokaci, su ƙara ƙarfafa akan ƙarfinsu. Wa atau zakata, za su ba da zakka. Za ka ji da yawa inda Allah ya ce a tsaye da sallah, sai ka ji ya ce a ba da zakka. To ma'amala sallah ma'amala ce tsakanin bawa da Allah, zakka fa ma'amala ce tsakanin bawan Allah da bawan Allah. To shi yasa suke haɗuwa guda biyu, an gane? Kuma kowanne yana kan matsayi mafi tsoron ruwa wanda sai an dage ake yin sa. Sallah da kake ganin ta nan, ba Allahu akbar kai da kuma Allahu akbar ka dago sami Allahu liman hamidahu ka zada Allahu akbar, ba a nan ainihin lubbin ƙwayar da ake nema kai sallah take ba. A'a, a wurin kallon ka da so ake ka sadu da Allah fa. To kuma ka sadu da Allah ba nutsuwa, ba sanin ma ga ka a gaban Allah, ai abin bai zama ya ba da fa'idar da ake nema ba. So ake bawa sanda ya ce Allahu akbar ɗin, ya ce Allahu akbar ɗin, zuciyarsa ma ta ce Allahu akbar, bakinsa ya ce Allahu akbar, zuciyarsa ta ce Allahu akbar, jikinsa ya ce Allahu akbar. An gane? Ta ina baki dai dama ya ce Allahu akbar, gashi ya faɗa. Zuciya ta ina ne za ta ce Allahu akbar? Shine ta kalli Allah ya zama shine a zuciyarta, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Tunda ka ce shine akbar, to komai bai kai shi ba kenan. To aje komai din mana ka bar shi a zuciyarka. Ka ji wannan? To zuci da baki kenan. To jiki kuwa, shi yasa ba a ce jiki ka yanda kake so ka murguɗa nan ko ka murguɗa nan sanda ka ce Allahu akbar, tsaya cak kalli alƙibla, saboda kalli abu ɗaya shine Allah guda ɗaya. Jikin ma ya kalla haka, shi yasa aka saita jikin ma shi ma ya kalli abu ɗaya shine alƙibla. To wannan shine. To bawa kuma ya zama haka ya fara sallar, haka ya gama. Idan ka kasa samun irin wannan nutsuwar da za ka yi ta kallon Allah a tsaye da ruku'u da sujada, shaidan zai zo kana yin haka ka jaraba ka gani. Komin yadda kake baka tunanin wani abu haka na duniya ma, ko kuma wata macenka ko wani kantinka, a sannan ba tunani kake ba, amma da ka ce Allahu akbar, sai shaidan ya ce a'a, ka manta da, ka manta da, ka manta da, sai ta ingizo maka abubuwa waɗanda wai ya kamata da su ka kau da Allah a zuciyarka. Duk wani abin da da can ka manta da shi ma sai ya tuno maka. To abin da ake yi, yaƙi ake yi, mashi ake ɗauka. Da shi sa kake ganin duk sanda za ka yi kabbara ka kuma cewa me? Allahu akbar. Ƙarya kake yi, Allah ya fi wannan abin da kake faɗa kenan. Shaidan kenan kake ƙaryatawa. Allah dai shine akbar, ka tafi ruku'u.
Ya sake ma wannan waiwaiwai, ka ce Allahu akbar, sami Allahu liman, yana ji na Allah, ina gode masa yana ji na, ya kake kawo min wasa kai shedan. Ka sake tafiya Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kabarbarin da ake dusu tuna maka da Allah ne, ka watsar da abin da yake ba shi ba. An gane? To aqamu salata kenan, waɗanda in muka ba su tamkini a ƙasa, muka tabbatar da su a bayan ƙasa, Allah ya ce za su tsaye da sallah, za su ba da zakka. Ita kuma zakka abin da yasa ake raba ta, ita kuma a cikin wato shaƙiƙin ɗan uwanka bayan mahaifa, ai sai shaƙiƙin ka ko to rai kuɗi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da rai, shaƙiƙai ne na ruhi, uwa ɗaya uba ɗaya. An gane? Yadda baka son shaƙiƙinka wani abu ya same shi, haka kuɗinka kake tattalin su. To shi yasa aka sa zakka, a ga imaninka a cikin abin da yake shaƙiƙinka ka fitar ka bayar. Shi yasa ba kowa ne yake bayarwa ba daidai. Wanda suna jarrabawa, wasu kuma a yi biri-biri haka, wasu kuma suna tsayawa su yi saboda Allah da suna yi har ma su ƙara in suka yi kokonto akan cewa zakkan nan anya ba 100,000 ba ne zan bayar, wani abin ya ce a ai 105,000 ne, sai su ba da 120,000. Ai wasu suna nan bayan Allah a kowane lokaci, sai dai su ake wanda bai zama haka ba to ya zo ya zama haka din. Wannan abu na biyu kenan, waɗanda aka tabbatar da ƙasa a bayan ƙasa suke wani hau wa amaru bil ma'arufi, kuma suna horo da kyakkyawan aiki. Me kyakkyawan aiki? Shine duk abin da shari'a take so kuma al'ada ma ya mata daidai, amma shari'a ce abin gabatarwa, shine al-ma'ruf. Abin da ake kira ma'arufu shine duk abin da shari'a ta yaba, to wannan ma'arufi ne, to suna horo da shi. To haka nan abin da ma ya zama al'ada ta yabe shi, akwai abin da shari'a bata zarge shi ba amma al'ada ta zarge shi, to shi ma wannan a rabu da shi. An gane? Baka ga ko a hadisi ba, yanzu in aka ga mutum malamin hadisi ne, wani ya taho zai karɓi hadisi sai ya ga yana cin abinci a tsaye yana sha a tsaye, sai ce kai wannan ba ladabi a cikin sirarsa, ba zan karɓi hadisin ba. Kaga al'ada ce wannan. To amma dai gaskiya wannan kuma zai iya bayuwa zuwa al'adar mutan garin. Idan yin wannan ba mutunci ba ne, to sai ya suka akan mutuncinsa. Amma in garin dama duk a tsaye ake cin abincin ba fa, da haka abin yake. To ai kaga duk kenan wannan al'ada ba ta suka ba. To wannan shine. Ko da yake shi ɓangaren sha a tsaye, shi wannan shari'a tana da magana a kansa, cewa ba a so mutum ya sha abu a tsaye ba sai dai a zaune. Akwai hadisai kamar da Imam Tirmidhi ya kawo hadisai wanda aka ce annabi ya yi hani a sha abu a tsaye, duk da kuma akwai hadisan da aka kawo cewa an samu Aliyu dan Abi Talib ya sha a tsaye. To a nan sai malamai suke cewa to menene waɗannan manufa da aka ce a'a, abin da aka fi so kenan ka a sha a tsaye din, ba wai wajibi ba ne ba haramun ba ne ba, amma dai akwai abin da yake ma sukan lafiya a cikin sha a tsaye din. Wa nahu anil munkar, kuma waɗannan bayi na Allah su ne masu hani da mummunan aiki. To kaga an faɗi abubuwa guda huɗu kenan, siffa ta waɗanda duk Allah ya zaunar da su a bayan ƙasa masu imani za a gansu da wannan halin, suna tsaye da sallah, suna ainihin ba da zakka, suna horo da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki. Duk al'ummar da aka ga tana wannan, to ai mata albishir da samun nasara a inda duk ta dosa. To idan kuma ba a al'umma ba ne ba, a fardi ne fa, sai aka same ka kana tsaye da sallar kai, kana ba da zakkar kai, kana horo da kyakkyawan aikin kai, kana hani da mummunan aikin kai, kai ma za ka samu tabbata. In kuma tabbataccen ne kai, za a kiyaye ma tabbatarka in ka tafi a haka, za ta kiyawu. To shi sa kullum abin hangai shine idan Allah yana cewa wanda suka yi kaza, wanda suka yi kaza, kar ka kalli sai duk an haɗa zo an yi wannan abun. A yi dai kai, yi umarni a gidanka a yi, wanda kake da iko da shi yi umarni ya yi. To ku yi wannan, kowa ya yi haka, kowa ya yi haka, shikenan sai a samu wannan abun a cikin wannan ku da kuka yi haka, ko da ba a same shi a gaba ɗaya ba. Allah taimake mu. Allah ya ce walillahi aqibatul umur, dukkanin makoman lamurra da duk abin da komai yake komawa gare shi ga Allah ne ba ga waninsa ba. To don haka kaga in za ka yi lalata kama ka yi, ba inda za ka koma sai wajen wanda ya san ka yi. In za ka yi abin kirki yi, za ka koma wanda ya san ka yi. Lillahi aqibatul umur.
To.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
An dawo kuma wani abu ƙur'ani kenan, shi yasa ba a iya ƙosawa da ƙur'ani, musamman ma in Allah ya sa ka fahimci yanda salon da tsarin da abin da yake cikin ƙur'anin na ma'anoni. Yanzu muna ta magana a nan akan cewa ga yanda halin mumini yake wanda Allah ya tabbatar da shi a bayan ƙasa, ga yanda Allah zai bashi nasara. To kuma magana gaba ɗaya ta tashi yau mun doshi manzan Allah. Allah ya doshi annabinsa zai lallashe shi saboda abin da yake haɗuwa da shi na annabi na wannan kuntace-kuntace da rashin jin daɗi da jefa masa maganganu da kuma ƙaryata saƙon da ya zo da shi. Sai Allah ya kalli manzan Allah ya ce in yukazzibuka, haba ya annabin Allah, damuwa kake yi? In yukazzibuka, in suka ƙaryata ka, in sun kasance masu ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun min qablika, an ƙaryata manzanni kafin ka zo. Kuzzibat qablahum faqad kazzabat qablahum qaum nuh. Idan an ƙaryata ka ya annabin Allah, ai ba kai kadai aka fara ƙaryatawa ba, kai ne na ƙarshen annabawa. Waiwaya baya ka gani waye farkon annabi wanda Allah ya fara aikowa a bayan ƙasa, manzo annabi Nuhu. Allah ce to shi ma an ƙaryata shi, mutanensa sun ƙaryata shi. Wa adun, adawa sun ƙaryata annabinsu. Wa samudun, samudawa sun ƙaryata annabinsu. Wa qaumu Ibrahima, annabi Ibrahim mutanensa sun ƙaryata shi. Wa qaumu Lutin, mutanen annabi Lutu an ƙaryata shi. Allah na taiwa annabi lissafi, yi haƙuri mana, dubu wancan, dubu wancan, dubu wancan, duk an ƙaryata su. Wa ashabu Madiyana, da mutanen Madiyana sun ƙaryata annabi Shu'aibu. Wa kuzziba Musa, an sai aka canja kuma tsari da salo saboda balaga ta Qur'ani. Bai ce mutanen annabi Musa sun ƙaryata shi ba, amma a can ca aka yi mutanen wane sun ƙaryata annabinsu, mutanen wane da aka zo ka annabi Musa sai ce an ƙaryata annabi Musa. Me yasa? Saboda shi annabi Musa jama'arsa ba su ƙaryata shi ba. Wanda suka ƙaryata shi mutanen Fir'auna ne, Banu Isra'ila ai su ne mutanen annabi Musa, to ba su ƙaryata shi ba su. Sai mutanen Fir'auna Ƙibɗawa su suka ƙaryata shi, sai ce wa kuziba Musa, sai aka canja usulubi. To duk waɗannan an ƙaryata su. Waɗannan in ka kula a cikin waɗanda aka lissafa ɗin nan, an lissafo ainihin ulul azmi minar rusul, annabi Isa ne, annabi Nuhu, an ƙaryata annabi Musa, an ƙaryata annabi Ibrahim, an ƙaryata annabi Lutu, an ƙaryata wani, an ƙaryata wani, dukkaninsu manzanni na ne masu girma, an ƙaryata su. To kai kuma kai ne limamin su, shugaban su, sun haƙura da aka ƙaryata su. Me yasa ba za ka daure ba kai ya Rasulullahi? Kau da wannan baƙin cikin a ranka. Allah na lallashin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce to kuma duk waɗannan al'ummar da suka ƙaryata waɗannan annabawan nasu, na ƙyale su? Allah ce ban ƙyale su ba, amlaitu, na dai ɗan saurara musu, amlaitu lil kafirina, na saurara waɗannan kafiran, ba lokacin da suka ƙaryata sannan na kama su ba, summa akhadtuhum, sannan na danƙe su. Duk waɗannan da muka lissafa kowanne ba dan lokaci ba sai ka ji da me aka danƙe shi, kuma ta yaya da Allah ya yi masa dankar. To amma Allah ya ce da duk ya danƙe su da azaba kala kala. Sai Allah ya ce fa kaifa kana nakir, ya annabin Allah, waɗannan da suke cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, waɗancan na danƙe su da azabobi, kaifa kana nakir, yaya ka shaidi na da jan kunne na gare su yake? An gane? Kamar Allah ya ce na ja musu kunne, waɗannan ma na kan wallahi sai na ja musu kunne, ba barin su zan ba, waɗannan waɗanda suka dame ka ɗin nan. Da haka kamar Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa su ma akwai ranar da za su ji bani, ba sun karyata ka abin ya tafi ainihin ba za. To kun ga a nan Allah ya haɗa magana biyu ta lallashi, dukkan su ta lallashi ne. Ta ɗaya ya ce an yi wa wasu kafin kai, kuma wanda suka aka yi musu nan ba su kai ka ba girma a wajena.
Kuma sun jure sun haƙura, haka suka tafi. Kai ma haƙura mana, ka ji lallashi ɗaya. Sannan na biyu yana cewa ba mun ina ji sun ce maka kaza, sun ce maka kaza, wallahi ban ƙyale su zan ba, waɗancan ma ban ƙyale su ba, nakan ma ba zan ƙyale su ba. In na kama su zaka ga yaya ka shedi na suke yake gare su. To.
فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها فهي خاوية على عروشها وبئر مؤطلة وقصر مشيد.
Allah ce da yawa mutane na alƙaryu da muka halakar, ka ayyin min ƙaryatin, da yawa daga alƙaryu, ai alƙarya ake halakawa ko mutanen cikinta, mutanen cikin alƙarya. Allah ce mun halakar da su gaba ɗaya waɗannan. Wahiya zalimatun, alhali waɗannan suna zalunta kansu da kafirci, mun halaka su gaba ɗaya. Wa bi'irin mu'attalatin, haka nan, eh? Fahiya khawiyatun, sai ga su suna rugurguje alƙaryun ala urushiha, ala suqufiha, akan rufinsu. Kamar yaya? Wato mun halaka su sai ga su khawiyatun, alƙaryun rufinsu ya faɗo, kuma ginin sai ya zama ya faɗo wa rufin, shine khawiyatun ala urushiha. Ginin ya faɗo, rufin ya fara faɗowa, sannan ginin ya zama shi kuma ya ruso wa rufin. An gane? Sai ya ce wa birin mu'attalatin, wa ka'ayyin min bi'irin mu'attalatin, da yawa rijiyoyi waɗanda da can ana shayarwa a wurin, a yana kafirai na waƙe-waƙe wurin shayarwa ne, amma ta zama mu'attala, a wofintawa, ba kowa a gindinta, saboda mun halaka waɗanda suke zuwa su sha ruwan. Wa ƙasirin mashidin, da yawa benannaki, gini maɗaukaki gashi nan a tsaye, amma ba waɗanda suke cikin ginin. To sai wasu suke cewa a'a, to a nan gashi an ce da yawa alƙarya mun rusa rufin, rufin ma ginin ya faɗo wa rufin, kuma gashi an ce nan kuma ginin yana tsaye. Eh, ai haka yake, wani ginin ya faɗo, wani kuma yana tsaye kenan. Alƙaryar wani ga gini nan har gini, amma ba waɗanda suke cikin ginin, Allah ya rushe shi ya kashe su. Wasu kuma a'a, ba ginin ba mutanen gaba ɗaya, wata alƙaryar haka aka yi musu. To sai Allah ya ba su misali ya ce,
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
To yanzu kaga ayoyin nan, wannan aya da muka ja ta baya wanda wannan tare take da ita, cewa Allah ya halaka wani garin, ya rusa wani garin, ya rusa wasu benaye, ya haka haka waɗannan abubuwan duka da sakamakon aikin da suka yi. Me suka yi waɗannan mutanen Allah ya yi musu haka? Kaga ya ce wahiya zalimatu, alhalin su suka zalunci kansu da aka yi musu haka. To da me suka zalunci kansu? To wata al'ummar abin da ta zalunci kansa da ita kaɗai ƙin yin imani, wata kuma wani laifin take yi aka hana ta ta ƙi yi, kamar mutanen Annabi Lutu. Wasu ca aka yi kar su soke raƙuma suka soke, wasu abubuwa daban-daban ne. To duk abin da Allah ya halakar da al'umma ɗin nan ɗaiɗaiku, dukkaninsu gaba ɗaya duk mu muna yin su, ya taru gaba ɗaya mu cikin wannan al'umma. Akwai wanda ba su imanin ga Annabi Muhammadin ba, har ma zagi suke yi. Akwai waɗanda luwaɗin suke yi, akwai waɗanda kaza, waɗansu kaza, duk abin da ake yi gashi nan. Ga tsirara nan ana ta tafiya, mata tsirara, wayannan kaza, ga riba nan ta zama kamar har ma wasu ma ƙoƙari suke su halatta ta. Ba ma maganar ana cinta an san laifi ba ne, a'a, ana neman ma a dawo da ita cikin layi. Abubuwa ga sunan laifi kala-kala abin da muke yi. To don Allah muna yin haka, shine muke magana cewa kuma Abubuwa na addini da nasara da menene Allah zai kalle mu. Ai da ba a halakar da mu ma saboda mun ci sa'a, Allah ya yi alkawari ga Annabi Muhammadu ba zai halakar da al'ummarsa irin halakar wanda ya yi wa mutanen baya ba. To duk da ba wannan, to ai amma shi sa to duk abin da muke gani yanzu ai la'ada ce kenan. Dan wani an jarrabe ka da wani wani da wani da masu kaza da masu kaza, ai da tuni ma baka nan. Abin da muke yi ya cancanta a ce ba ma nan a doron ƙasa a yanzu. Allah ya share mu kamar yadda yake ba labari a yanzu cewa ya share wasu. To kaga mu ta istighfari, mai ƙoƙarin daina abin da ya kamata ne. In ko ba ka ba, kai mumini ɗauki hanya kamar yadda nake faɗa ne dai. Idan al'umma ba ta yi ba, kai ɗau hanya. Allah yana kallo ka ɗau hanyar, to zai kuɓutar da kai. Ko ruwan bala'i zai Allah sai ya tsame ka, tunda kai kana kan daidai din. A falam yasiru fil ardi, sai Allah ya ce su kafiran Maka waɗanda suka ƙi imani da kai ko suke ta wannan taɓargazar ba su yi tafiya a bayan ƙasa ba ne ba? Ai sun yi tafiya a bayan ƙasa. Wannan istifhami ne inkari. Ai mutanen Makka sun yi tafiya daga Sham lokacin da suke zuwa daga Makka zuwa Sham wajen kasuwanci, sun wuce ta garin Annabi Salihu, sun wuce ta garin Annabi Ludu, suna ganin irin can gari ne, suna hangen can gari ne, amma yanzu ba kowa a garin. Ba sun gani ba? Ba sun san abin da mutan garin suka yi aka halakar da su ba? Wannan ba zai zama musu izina ba? Shi yasa Allah ya ce fatakunu lahum qulubun yaqiluna biha. Ba su yi tafiya ba ne ba suka ga garuruwa na waɗanda aka halakar, sai ya zama sun samu zukata da za su hankalta, su yi tunani da ita, su yi tunani da zuciyarsu akan waɗannan da aka halakar. Au adhanun yasma'una biha, ko kuma ya zama kunnuwa, ya zama suna da kunnuwa, in ba su gani ba su ji labari can da aka yi, tunda ba ku gani a gaban ku aka yi ba, ku nemi labarin me suka yi aka yi musu haka. To kunnensu ya gaya musu abin da aka yi, su ji da kunnensu, wannan ya sa su zama sun yi izina. Saboda labari da yawa shine yake sa mutum ya izina, ba gani ba. Kamar yanzu da yawa musamman abubuwan da yake ta yawo, ai labari ne, duk abubuwa da yawa ba gani aka yi ba, amma za ka ji an yi kaza a can, an yi kaza a can. Da ka Kano labaran ƙarfe safe na safe, sai ka yi can an yi kaza, can an yi kaza, can yi kaza. To duk waɗannan labarai sukan sa mutum ya izina na abin da zai kauce. Yanzu da ka kamo labarai ka ji an ce yau ɗin nan yau a daidai titi kaza kaza ne yake faruwa, sai ka bi titin. To ai kaga ka kauce ko? To ka yi izina kenan. To yaya kai bawa na Allah da kaji Allah yana halakawa an saba masa ba za ka yi izina ba? Ka ji wannan labarin kuma Allah ya ce ba za su kauce su yi izina da abin da suka ji ba ko abin da suka gani da zukatansu ba. Allah ya ce fa inna la ta'mal absar, lallai ainihin idanu ba shine kadai mai makancewa ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, sai dai ainihin zukata da suke cikin kirjina su ne makafi. Duk makaho na ido ba sunansa makaho hakikatan ba, makaho na zuci shine makaho hakikatan. Waye makahon zuci? Shine wanda Allah bai haska masa ya ga daidai ba sai bata, wannan ya makanta. Wanda bai ganin daidai sai bata, wannan makaho ne a zuci. Allah ya kiyashe mu da makanta zuci. Ita tafi illa akan makanta ta zahiri, ita tafi illa. Makahon zuci, makahon fili mai hasken zuci da makahon zuci mai hasken fili, mai ganin fili, to in an haɗu gaba ɗaya waɗannan guda biyun, to ɗaya girma, wato bambancinsu kamar sama da ƙasa ne wallahi. Wanda yake makahon fili amma mai hasken zuci shine sama, shi ko mai gani ƙiri-ƙiri da ido amma zuciyar makauniya mai duhu ce shine ƙasa. To Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Na'am.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allahu akbar. Allah ce wa yasta'jilunaka bil azabi, wai suna ta neman gaggautowar azaba. Allah ya ce idan ba ku yi imani ba akwai azaba da zai saukan muku. Annabi na ta wannan albishir din, annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, idan ba ku yi azaba ba akwai, idan ba ku yi imani ba akwai azaba kaza, akwai azaba kaza. To wata ran ma sai ce to fati na bi mata iduna in kunta min sadiqin. Azaba wai kake cewa za a yi, to abin da kake mana alƙawarin ya zo mu gani, in dai kai mai gaskiya ne abin ya zo. Wata rana su ce ma Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, kai Allah in ma gaskiya ne wannan azabar da annabin yake cewa za a yi, in dai gaskiya ne kai, Azabar taka gaskiya ne, to ka zo mana da ita. Famdin alaina hijaratan minas sama'i, ai mana ruwan dutsuna na bala'i, au itina bi azabin alim, ko kuma ba daga sama za a yi ruwan azabar ba, daga ƙasa mu ga azabar. Allah ya ce yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggauto, suna neman gaggautowa kawai da azaba. Ina azaba take? Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika walai yukhlifa Allahu ada. Gaya musu Allah ba zai saba alƙawari ba. Azaba ba ka faɗa ba za mu yi ba ne, ka faɗa za mu yi, da ba su ganta ba, to cewa ina take ina take ba zai sa mu fasa shirinmu akan yadda muka shirya mu yi ta ba. Ka san wani ya shirya sai gobe zai yi wani abu, amma in an ɓata masa rai sai ya yi yanzu. Ai, to mutum kenan. Amma Allah ya shirya shi ba yanzu zai yi ba, to cewa a yi a yi yanzu ba zai sa ya yin yanzu ba. An gane? Sai ranar yin ta zo, in ranar yin ta zo shine ce inna yawman inda rabbika, za a zo wata rana wadda ita wannan yinin a wajen Ubangijinka ba irin yinin yau ba ne ba. Ka alfi sanatin mimma ta'uddu, yini ɗaya a wajen Allah na lahira kamar shekara 1000 ne da irin ƙirgaku ta duniya. To yini ɗaya da za ka yi a cikin azaba Allah, kaga shekara 1000 a lahira, to irin wannan so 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 ba adadi kuma. Allah kiyashe mu. To kaga ai ba abu ne mai kyau ba, gaggawar da suke yi ba abu ne wanda yake zai zama wato alheri ba gare su, suna nan za su haɗu da ita. To ko mu kwana anan. Alhamdulillah.
Amin. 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 Amin.
Eh? To nasiha yawwa, to amma.